Fassarar mafarkin Suratun Rum, wato sura ta 30 a cikin jerin surorin Alƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu alal mabu'us rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, kamar yadda muka saba, yau ma kuna tare da mu insha Allahu akan fassarar mafarkin Suratul Rum. Alhamdulillahi, malamai masana mafarki suka ce idan har mutum ya yi mafarkin Suratul Rum a cikin mafarkinsa, to malamai suka ce ya ji ana karanta ta, ko shi yana karantawa, ko ana karanta masa, ko kuma ya buɗo ta a cikin Alƙur'ani, to malamai suka ce mafarkinta mafi yawa yana nuni da alheri ne da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin Suratun Rum, alamar ƙarfafa imani ne da tawakkali ga Allah. Don haka idan har mutum ya kasance yana cikin wata fitina ko jarrabawa da ta girgiza imaninsa ko ta girgiza tunaninsa ko ta tayar da hankali, wanda har yake jin kamar imaninsa ya ɗan fara motsi cewa shin musuluncin ma gaskiya ne, ko kuma dai misali shin kamar ya shiga fitina, Allah kamar misali, wal iyazu billahi, Allah ya kiyaye mu, nafsu ta fara ce mata Allah ba zai taimake ka ba, ko har yanzu Allah ba zai baka nasara ba duk roƙonsa da kake yi. So irin wannan, idan mutum ya ɗan fara jin har imaninsa ya fara motsawa, to ana buƙatar ya dage da addu'a. Idan ya yi mafarkin Suratul Rum kuma yana cikin irin wannan fitina, malamai suka ce to ana nuna masa ya dage ya dinga ƙoƙarin ƙarfafa imaninsa, kuma ya dinga roƙon Allah ya ƙarfafa masa imaninsa, ya dage ya yi tawakkali ga Allah. Sannan idan mutum ne yake cikin wata matsala ta rayuwa, yayi yayi yayi, matsalar ta gagara kaucewa, malamai suka ce to ya ƙara ƙoƙarin ƙarfafa imaninsa, kuma ya ƙara tawakkali ga Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawar masa da wannan fitina, da wannan damuwa, da wannan matsala da yake ciki. Don haka ita wannan sura, idan mutum ma ya ga yana karanta ta, to ana nuna wata jarrabawa za ta iya samunsa wanda Allah zai ƙarfafa imaninsa, Allah zai ƙarfafa tawakkalinsa ga Allah. Malamai suka ce idan kuma mutum ya yi mafarkin yana karanta Suratun Rum, to mafarkinta yana nuni da albishir ne cewa bayan wahala Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawo masa sauƙi. Ma'ana in yana cikin wahala ko damuwa ko matsala wadda wannan matsalar gaba ɗaya ta kaɗa mar hankali, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da Allah sai ya yi mar wannan matsala, Allah zai ɗauke masa damuwa da kunci da yake ciki, Allah zai kawo masa canji da sauƙi a cikin rayuwarsa. Don haka mafarkin Suratul Rum yana nuni da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai yaye maka damuwa da kuma matsala da mutum yake fama da ita. Don haka malamai suka ce in kuma mutum yana ta neman nasara ne akan wani abu, yayi yayi yayi, ya gagara samu, sai mafarkin yana karanta Suratul Rum, da malamai suka ce mafarkin alama ce ta zai samu nasara da izinin Allah. Sannan malamai suka ce kamar yadda surar ta ambaci nasarar a ƙasar Rum a bayan ƙasar ta samu kayi, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: Alif Lam Mim, gulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun. Dan haka malamai suka ce tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ambaci cewa Rum ta yi nasara, ƙasar Italy kenan a wancan lokacin ta yi nasara akan ƙasar kafirai, to wannan Allah Subhanahu wa Ta'ala yana nuni da cewa za ka yi nasara akan duk abin da ka sa wa gaba, saboda Rum ma da farko an yi nasara a kanta, daga baya kuma Allah ya zo ya ba ta nasara. So kai tsaye duk lokacin da mutum ya yi irin wannan mafarki, mafarkin yana nuna Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba shi nasara bayan ya shiga kunci, ya sha wahala, ko bayan ya faɗi ya ƙara tashi ya gwada, ya faɗi ya ƙara tashi ya gwada, to ana nuna masa ya ƙara tashi ya gwada ɗin, Allah yana tare da shi insha Allahu. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce wannan mafarki na karanta Suratul Rum, ko je ana karanta ta ko buɗe ta Alƙur'ani, yana iya nuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba wa mutum haƙuri da juriya kan jarrabawa da gwaji da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake masa.
Sannan kuma Allah zai ba shi mafita. Ma'ana dai, idan mutum yana cikin yanayi na rayuwa, to ana nuna masa ya yi haƙuri, ya jure, Allah ne yake jarraba shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo masa mafita, zai kawo masa afuwa akan wannan lamari da yake ciki. Sannan malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin yana karanta Surat Rum, malamai suka ce mafarkin yana iya zama tunatarwa ga mai mafarkin da ya ƙara dagewa da yin ibada, kuma da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma yawan tunani cikin ayoyi na Alƙur'ani a kan yadda ayoyin suke. Kuma wannan shine zai zama dalilin da zai sa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mafita a cikin yanayin da yake ciki. Malamai suka ce domin ita wannan sura ta Rum tana magana ne akan alamomin ikon Allah subhanahu wa ta'ala akan halittarsa, don haka in ya dage, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi nasara, zai ba shi ci gaba akan duk halin da yake ciki. Wannan shine insha Allahu rabbi. Malamai suka ce sannan kuma idan mutum yana cikin damuwa sai mafarkin yana karanta wannan sura, alama ce ta cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai yaye masa wannan yanayi da yake ciki. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura hakan nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Kada ku manta kuma da comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.